In Allah ya so ka da alkhairi, sai ya sauƙaƙe maka hanyoyin da in ka bi za ka samu rahamarsa. Kamar kasuwa ce, akwai wanda kawai Allah saboda yana so ya tara abu, sai kawai ya gwada masa, je ka sai abu kaza, kawai sai ya tafi ya siya, sai kaga ya siyar, sai kaga ya samu kuɗi, su yi can, sai kaga ya siyar ya samu kuɗi, sai kaga ya tara kuɗi da yawa. Kaga ba ƙarfi ya fi ka ba, la'alla ma bai fi ka yawan jari ba sanda ya fara, ba dabara ya fi ka ba, ba san kuɗin ya fi ka ba, amma Allah ya rubuta shi yayi kaza, kai kuma ka yi kaza, sai nasa ya fi tafiya. To wannan alheri ne mai daɗi, amma abin da ya fi shi daɗi shine Allah ya sauƙaƙe maka hanyoyin zuwa aljanna. Wala akwai wanda ko nawa zaka bashi ba zai iya zama a masallaci ya jira wata sallah ba. Ai wasu ma kaman Allah korarsu ma yake a masallacin. Wallahi wannan kamata ya mutum ya tsaya ya ciji ya tsaye kuka. Ana cewa assalamu alaikum, burinsa a idar da sallah ya fita daga masallaci, kuma ba zai shigo masallacin ba sai ya yance karkamatu salatu karkamatu sala. Wani yana mu shiga mana ce a haba, yanzu fa aka fara iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu akbar, sai ya ji an ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ji an ɗauko an kusa ƙarshe, sai ya shigo da gudu. Ana cewa assalamu alaikum shine farkon wanda yake fita. Wannan ka jiye masa tsoro, gaskiya yana cikin garari fa. Sai kaga ku anya Allah yana son sa. Akwai kuwa mutumin da zaka ga shi ko kullun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, ko yaushe yana masallaci. Ko wanda in ya shigo ba zai taɓa barin kai yadda ka san ma shi ba a san ransa lokaci yayi ba. Allah ya sa mu a cikin su.